Saɓanin sauran malamai? Me yayi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi akan sauran malamai, wanda kai ka ce wato yana nan da ransa? Gobe idan Allah ya kai mu, akwai taron wato taron maulidin Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala an da za a yi a nan Kano, wanda an kwashe sati guda ana makon Maulana Shehu Ibrahim Inyas a masallacin Shehu Tijjani Inyas, wato masallacin Shehu Tijjani da yake a Ƙofar Mata. An tattauna maganganu, wato an tattauna maganganu na ilimi a wannan waje. Wato malamai suke cewa tun da aka fara makon Shehu ba a taɓa yin wato taro da ya ba da fa'ida ‘yan uwa suka ji daɗin shi irin taron da wato ya gabata a makon Shehu wanda aka yi na nan Kano a wannan shekara. Yasa ‘yan uwa, malamai an kira su daga mabambanta garuruwa, su sun tattauna akan rayuwar Maulana Shehu Islam Sheikh Ibrahim Inyas. To ‘yan uwa, wannan bawan Allah, wato a farkon idan aka fara yi maka magana sa, farkon abin da zai fara zuwa zuciyarka wani bawan Allah ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗayanta a cikin wato soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da hidima wa addinin nan namu na musulunci. Ya ƙarar da rayuwarsa wajen tarbiyyantar mutane da muridai gaba ɗaya, wajen ya kama su ya kai su ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim ya yi tafiyoyi daban-daban. Kamar yadda yake ya zo a tarihi cewa an haifi wato Maulana Shehu Ibrahim Inyas hijira na shekara 1320 aka haife shi, wato a 15 ga watan Rajab, kamar yadda yake ya fi sura, ranar Alhamis bayan sallar la'asar, wanda malamai suka tattare wannan shekara a faɗinsu: wuli da sahibul faidati qutb ahli asrihi ra'isa. Shi sa an kai fakkin wannan wulida, wawi shida, lami 30, dal huɗu, sai si wato sadi, a sai alifi ɗaya, sai ha'un a takwas, sai ba biyu, sai alif ɗaya, sai lami wato 30, sai fa 70, sai ya 10, sai gwadi, sai ta wato a biyar, sai kafi 100, sai ta tara, sai ba biyu, sai haka. In ka fake ɗinsu gaba ɗaya, in ka tara, zai baka wannan shekara 1320, shine shekarar da aka haifi Maulana Shehu Islam Sheikh Ibrahim Inyas. Ya rayu a Kaula, an haife shi ne a wani gari da kira shi Ɗaiban Yas, a nan aka haife shi. Kuma wato ya rayu a gaban ma iyayensa guda biyu, wato yana mai biyayya a gare su. Ya bi ya nemi mafi yawan iliminsa gaba ɗaya ya same shi ne a wajen mahaifinsa. A wajen mahaifinsa wato ya samu karatunsa na ilimi. Ya haddace Alƙur'ani tun yana matashi, an ce bai kai shekara 14 ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa arziki wato da haddace Alƙur'ani mai tsarki. To wannan bawan Allah, Allah ya yi mana arziki da shi da zuwa wannan gari namu na Kano da sababin wato haɗuwar Sarki Alhaji wato Shehu Abdullahi a Bayero, suka haɗu da Maulana Shehu Islam a bakin wato a Ka'aba, shine ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana ganin sa, domin shi ma Sarki Alhaji malami ne wanda yake babban malami ne, a malami ne wanda yake kuma wali. Ya yi buri a rayuwarsa akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi zuwa aikin hajji, wanda a kafin shi babu wani sarki da aka taɓa yi a Kano da ya je aikin hajji. Sannan ya yi buri Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da ƙudubin zamaninsa. So da yana ganin Maulana Shehu Ibrahim Inyas a Maqam Ibrahim, kamar yadda yake ya zo a tarihi, yana ganin sa ya ce: "Anta, anta, kai ne, kai ne, kai ne wanda nake nema." So da haka suka haɗu da Maulana Shehu Islam Sheikh Ibrahim Inyas, har suka yi mubadala ta takarda, ko wato Sheikh Ibrahim ya bashi wato compliment card ɗinsa. Haka bayan wasu shekaru Sheikh Abdullahi Inyas ya wato Maulana Shehu Ibrahim ya zo Najeriya, ya haɗu wato da Sarki Alhaji. Shi yasa duk wanda ya ga Maulana Shehu Ibrahim Inyas wato a nan Najeriya, ya gan shi ne ta sababin wato wannan gida, gidan Bayero ɗin nan. Saboda haka gidan Bayero nan yana bin duk wani batijjani bashin da bai iya biyan sa ba. Ba dan kuma ta dalilin wannan gida ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da wannan wali. To da zuwansa wato a malamanmu gaba ɗayansu, Matabbata ne a cikin ilimi, arifai ne, masana Allah ne tabaraka wa ta'ala, irin malamanmu na wanda suke a zamanin su, wanda suka sallama masa, su Maulana Shehu Malam Tijjani na yan mota, su Maulana Shehu Abubakar Atiku, a su Shehu Mai Hula, su ma Sani Kafin ga duk waɗannan malamai ne, amma su ne mutane na farko da suka fara sallama masa. Kamar yadda Maulana Shehu Malam Tijjani yake faɗa cewa wallahi an tambaye shi me yasa ya sallama wa Shehu, wato a Shehu Ibrahim, tare da cewa waɗansu ma suna ganin cewa ma idan wani ilimi ne, wani irin ilimi ne yake nema da zai zo shi? Ya ce wallahi wato a cikin ra'iyar samimiyar sai yake faɗa cewa wa qafwi lakum qafwan lidaha uhiquhu ala zamin al a'da'i bana nakiru fakunu lana dunyan wa ukhra tafaddulan bila sababin minna talinu sufuru. Yake cewa wallahi biyayyar da muke yi muku ya Shehu, wato muna bin ku ne ba dan komai sai dan mun ga kun tsaya kuna bin manzon Allah. Tsayawa da yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an tambaye shi wato wace ma Sani Kafin ga yake cewa wato shi ma mai faɗo wata makamanci irin wani yake cewa wallahi da mun je mun ga Maulana Shehu Ibrahim Inyass, in zai shiga masallaci yana shiga da wata kafa ba kafar dama ba, in zai fita daga masallaci yana fita da wata kafa ba da kafa hagu ba, wallahi ba za mu bi shi. Ma'ana tsayawa yake yi sosai akan wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta shaida ko sunnar qabdu da ake yi ta hannu, ta riƙe hannu a cikin sallah, kowa ya shaida cewa ba za a tarihi ba za a faɗi wanda ya tsaya ya farfaɗo ya tabbatar da wannan sunna a ƙasar nan tamu ba kamar Maulana Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyass. Da al'ada kowa ya tashi sakin hannunsa yake a cikin sallah, da sunnar tsayar da gemu, da sunnar wato yin rawani, dukkan wannan sunna ce wanda Maulana Shehul Islam ya tabbatar da ita, wanda da ta fara ƙoƙarin wato ja da baya, amma ya zo ya tabbatar aka tsaya akan wannan. Saboda haka muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya bamu wannan waliyi. A shi sa ina kira ga ƴan uwa mu tsaya mu koyi da kyawa da wato halayen wannan bawan Allah, mu tsaya mu koyi da halayensa wajen tsayawa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen wato tsananta soyayya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine wato wanda dai zai faɗa maka Shehu Ibrahim, to zai faɗa maka cewa wani bawan Allah ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina ganin zan taƙaita ana saboda lokaci. A ibadallah, inna Allah jalla wa ala amarna bis salati was salam ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa barik ala nabiyyi wa rasulihi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammad. الله ورد اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة والآل أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل مكان ونفس على كل معلوم لك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم من أراد المسلمين أو أراد مقدساتهم بسوء فاشغله بنفسه. اللهم اجعله للعالمين عبرة وآية. اللهم من أراد المسلمين أو مقدساتهم بسوء فعليك به. اللهم خذه أخذ عزيز مقتدر. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وأتوب إليه فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة.
Allah.
A cika sahun gaba. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
الله أكبر.